Wannan dai ita ce yarinyar da danginta suka ɗaure cikin keji har tsawon watanni 8 ba tare da wata kulawa ba a shiyar Sokoto Silma da ke cikin birnin Sokoto. Makwabcin yarinyar, Chineze Henry Ayawu, ya shaidawa manema labarai cewar dangin yarinyar ba su hulɗa da kowa.
Jiya abun ya bayyana, yara suna wasa cikin gida, sai aka samu wasu yara suka je inda aka killace yarinyar suka faɗi a wurin. To da suka faɗi saman wannan ɗan kejin da aka sa ta, sai kejin ya buɗe ko kuma ya abun nan ya ɓalle, sai aka ga yarinya. Da aka ganta kowa sai ya hirgita, aka ce ai ga fatalwa cikin gida. To mu kuma ina shigowa aka ce min ga abun da ya faru. Muka je muka ganta, muka ce gaskiya lalle ba za mu bar wanga magana a nan ba. Uwar ta ci gaba da faɗa, ta ce ai diyarta ce kaza kaza, hankali abba ta da. Muka dai faɗa muka ce ai koda ba ta da hankali bai kamata a killace ta ba, koda dabba ce bai kamata a sa ta cikin wannan yanayin ba. To nan take muka je muka kai ƙara, muka ce to ya kamata hukuma ta to ta shiga cikin wannan magana, don ba magana ce wadda mu muke iya janta zuwa har zuwa inda ake son ta.
Yarinyar dai ta ce ta sha azabar yunwa da ƙishirwa na tsawon lokacin da take ƙunshi a cikin keji. Ta ƙara da cewar ta fidda rai da cewa za ta rayu, sai gashi kwatsam ta samu kuɓuta ta hanyar wasu mutane masu jin tsoron Allah ba irin dangin nata ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Kola Okunlola da kwamishiniyar lamuran mata da ƙananan yara ta jihar Sokoto Kulu Abdullahi Sifawa sun lashe takobin hukunta masu cin zarafin jinsi a jihar.
Yanzu wannan yarinyar za mu diba ta hanyar da za mu bata abinci dai tukun lahiyar ta ta dawo, a ɗan ƙara mata ruwa, a yi mata gashe-gashen jiki, don ƙafafunta bisa firiji ta yi kwana duk shekarun ga ƙafar ta ba ta iya lankwashe ta, ba ta ma iya tsayawa. So asibiti za su yi iyakan nasu, mu kuma za mu sai magani, za mu sai abinci, sannan da duk masu sa hannu za mu kira su koya aikin shi. Insha Allahu wannan abun in aka yi, muna da har lauyoyi, in 'yan sanda sun kai su ga kotu, waɗanda za mu aika su bi wannan kes sai sun ga bayanai.
Yarinyar dai 'yar asalin jihar Akwa Ibom yanzu haka na asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto inda take samun kulawar likitoci. 'Yan sanda da yanzu haka na riƙe da gwaggon yarinyar da rahotanni ke cewar su ne suka killace yarinyar a cikin kejin kaji domin ci gaba da bincike, inda idan har aka kama su da laifin da ake zargin su da aikatawa za a gurfanar da su a gaban kotu domin doka ta yi halinta. Daga Sokoto, Musa Yusuf Sanyinna, labaran Farin Wata.